بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna cikin Kitabul Aqdiya a cikin Muwatta'ul Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Za mu tashi a babi na 17, babul qada'i fi istihlakil hayawani wa ta'ami wa ghairihi. Wato menene qada? Menene za a hukunta, za a zartar, alƙali zai yi ga mutumin da ya baiwa waninsa ajiya misali ko makamancinsu na dabba, ko kuma mutumin da ya ɓatar da ko ya halakar da dabba na wani ko abinci ko makamancinsu. Asali a wannan babin shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairu lisabirin. A uquba kullum yana zuwa daidai kwatankwacin abin da aka yi. Sannan da hadisin na Aisha, ko da yake to hadisin na Aisha na abinci da ɗaya daga cikin iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta kawo wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abinci, Nana Aisha kishi ya ɗauke ta, ta fasa kwanan abincin, sai kuma ta shiga cikin yanayi na nadama, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yanzu ya za ta yi? Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai shikenan, abinci a matsayin abinci da kwano ko tasa a matsayin tasa. Wato sai ki kawo mata wani tasa a matsayin tasa, kuma ki kawo wani abinci a matsayin abincinta da kika zubar saboda kishi. Kaga to wannan dai da dai hadisai kuma banda wannan. To me za a yi a irin wannan yanayin? Tabbas banda abin da yake an gina akan aminci, mu'amaloli wanda suke babu zamana akan wanda ya halakar da su. Mun riga mun yi bayani inda zaman yake, kamar misali ya ɗauki haya sai ya wuce wajen da aka yi alkawari da shi ko makamancin wannan, ko an ba shi kirab sai ya sai abin da ba shi aka yi alkawari da shi zai saya da wannan kuɗin ba, ko dai duk makamancin wannan dai, idan kuɗin ya istihlak a abin da shi abokin mu'amalan yake bamin na wannan abin. Qala Yahya, sami'tu Malikan yaqul, al'amru indana fi man istahlaka shay'an min al-hayawani bighairi idni sahibihi anna alayhi qimatahu yawma istahlakahu, laysa alayhi an yu'khadha bimithlihi min al-hayawan, ولا يكون له أن يعطي صاحبه فيما استهلك شيئا من الحيوان، ولكن عليه قيمته يوم استهلكه، القيمة أعدل ذلك فيما بينهما من الحيوان والعروض. قال وسمعت مالكا يقول في من استهلك شيئا من الطعام بغير إذن صاحبه فإنما يرد على صاحبه مثل طعامه بمكيلته من صفته، وإنما الطعام بمنزلة الذهب والفضة، وإنما يرد من الذهب الذهب ومن الفضة الفضة، وليس الحيوان بمنزلة الذهب في ذلك. فرق بين ذلك السنة والعمل المعمول به. Watan sauran malamai duka sun tafi akan kowane abu idan mutum ya ɓatar zai ba da irin shi, zai ba da irin shi. Idan ya ɓatar da buhun masara zai kawo buhun masara, in ya ɓatar da zinari zai kawo zinari, in ya ɓatar da naira zai kawo naira. Amma al'imamu Malik sai ya bambanta saboda hadisin bawa wanda yake idan mutum ya sarayar da kason shi cikin bawa da suke da mallaka, suke tarayya cikin mallakan shi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ya ba da kimansa. To saboda haka sai Imamu Malik ya ce dabba a nan za a yi mata irin wannan mu'amala, domin ita dabba kawo irinta ba mai yuyuwa ba ne. Mun karanta a baya can a yanda misali za ka iya ganin dawaki guda biyu, a ƙoshi ƙoshinsu ɗaya, a shekaru shekarunsu ɗaya, amma ɗaya ƙila za a iya siyar da shi naira miliyan 20 ko 30, ɗaya kuma a siyar da shi naira 200,000 ko 300,000, kuma duka girmansu ɗaya, shekarunsu ɗaya. Ya danganta da abin da muwasafat wanda suke, kuma wannan muwasafat ɗin ba a iya kimanta su, ko ba a iya wato a ce ga daidai matsayinsu, sai dai a samar da kimansu. Ban san ko mun fahimta ba. Idan ka ce ya je ya kawo, ya ɓatar da doki, sai ka ce ya je ya kawo doki irin shi mai wannan shekarun, mai wannan ƙoshin, to kaga zai yi a sami dokin amma bai da training irin na shi kuma dokin mai dokin, kaga ba zai zama kiman su ɗaya ba. Ko sanuwa, wannan kila tana da training na noma, wannan ba ta da shi, ko training na ɗaukan kaya, wannan ba ta da shi, ko haka dai. Saboda kaga shi abin da ya fi dacewa, dalilin da Imam Malik kenan ya ga cewa akwai bambanci tsakanin abinci misali da dabba. Idan dabba ne, akwai wasu abubuwa ɓoyayyu wanda sai dai a kimanta, ba za ka iya kawo wata dabba irin ta ta zama tana da wannan muwasafat ɗin da wancan dabban take da ita ba, take da shi ba. Ina fatan an fahimta. Amma abinci in ka ce shinkafa ‘yar Kebbi ko ‘yar gida, misali mu ce ‘yar gida da muke ce ma Hausa ko ‘yar Hausa, shinkafa ‘yar Hausa, duka buhu buhun shinkafa ‘yar Hausa da abu ɗaya ne, ko shinkafa ta gwamnati ko basmati, buhunta buhunta misali ko. To kaga wannan shine bambanci. Don haka in ka bada buhu zai iya zama daidai da wancan kamar yadda yake a cikin zahab, matukan an sami darajar zahab ɗin ko azurfa ko me sunan shi a dinar, in suka zama iri ɗaya. To don haka dai Almamu Malik ya bambanta. Shine abin da fiqhun da ake ƙoƙarin karantar da mu a cikin wannan babin. Yahaya ya ce naji Imam Malik yana cewa lamari a wajenmu ga mutumin da ya batar da wani abu na dabba ba da izinin ma'abucin shi ba, ya halakar da shi, sawa'un ya je ya sayar ne, sawa'un ya je ya wahalar da shi ne ya mutu ko makamancin wannan, ya ba shi aikin da ya wuce aikin da aka yarjejeniya za a yi ko makamancin su, to kimansa zai biya kimansa ne yau mastahlakahu, wato kimansa a ranan da, tunda har zuwa ranan ba yawma utiya ba, ba zuwa ranan da aka bashi ba, kimansa a zuwa ranan da ya istihlakin sa, domin wannan ranan da ya istihlaki shine ƙarshen lokacin da yake cikin aminci, cikin mallaki, wato mai abin ya amince masa, ya yarda masa ya amfani da shi. To za a duba kiman wannan abin a daidai wannan ranan, zai biya da kimansa. Laisa alaihi an yu'khadha bi mislihi min al-hayawan, ba za a ce a'a ya kawo wata dabba irin wannan ba saboda dalilan da muka kaddamar. Wala yakunu lahu an yu'tiya sahibahu fi mastahlaka shay'an min al-hayawan, ba za a bai zai yiwu masa misali ya baiwa ma'abocin dabban akan abin da ya batar, ya bashi wani dabba a makwafin wannan ba. Lakin alaihi qimatuhu yawma istahlakahu, zai zama zai biya kiman sa ne, wato za a kimanta darajar shi ne a daidai ranan da ya halakar da shi, ya batar da shi, sai ya biya. Alqimatu a'dalu dhalika fima bainahuma fil hayawani wal urub. Yace kima shine abin da yafi dacewa, watan abin da zai zama wato ya dace da adalci, wato abin da ya kamata a yi a tsakaninsu a cikin mu'amalar da take na hayawan ne ko na urud ne, urudu tijara, a kimansu za a duba. Qala wa sami'tu malikan yaqulu fi man istahlaka shay'an min at-ta'ami bighairi idni sahibihi fa inna ma yaruddu ala sahibihi misla ta'amihi bimakilatihi min sifatihi wa innama at-ta'amu bimanzilati adh-dhahabi wal fiddati Wa inna ma yaruddu min adh-dhahabi adh-dhahaba wa min al-fiddati al-fidda wa laysa al-hayawanu bi manzilati adh-dhahabi fi dhalika farraqa bayna dhalika as-sunnatu wal amalu al-ma'mul bihi. Yace to amma abinci, saboda kaga abinci akwai sunna ya zo kamar hadisin Nana Aisha da muka kaddamar, haka adh-dhahabu wal fidda, saboda su duka abubuwa ne da za a iya auna su kuma ba su tafawut, sai dai misali tafawut na sun'a ko wanda wannan kuma abu ne sananne, shi ma ba zai zama ba wai kilogram kawai za a lura ba, har da bambanci na sun'a na me sun'a na wanda ya misali gold ne, ba za ka haɗa sisin gold da gold ɗin da an riga an mai da shi huli ba na zina, an yi ɗan kunni da sauransu. To kaga biyan ladan yin ɗan kunni ɗin da sauransu shi ma dole yana cikin abin da za a yi itibari wajen dawo da gold. In za ka dawo da gold ba gram ɗin kaɗai za a lura ba, kila ma har da wannan kam dama dole har da shi carat ɗin, wannan 21 ne, wannan 22 ne, wannan 18 ne, dole ya zama daidai shi zai dawo da shi. To idan abinci ne zai ba da abinci, idan gold ne zai ba da gold, amma dabba ba zai ba da dabba ba, ba zai ba da dabba ba, zai ba da kiman sani, wato zai biya da kuɗi ne. Wato an ce kima a nan ko da zinari ko da naira ko duk dai da abin da ake kimanta, ko da gida ko da komai dai kimansa dai, duk abin da ake kira kuɗi, sawa'un ko tufafi ne misali za su kai wanda suka kai kiman naira miliyan 20, idan an kiyasta arziki kiman wannan abin da miliyan 20 haka. Idan ya ce shi abinci yana daidai da zahab wal fidda, wato yana matsayin zahab da fidda. Wa inna ma yaruddu min adh-dhahabi adh-dhahaba wa min al-fiddati al-fidda. Ba zai yi yazo zai biya zahab ya biya da fidda ba, ko zai biya fidda ya biya da zahab ba. Dole zahab zahab ne. Kamar yanzu ka ce ba zai biya naira da dola ba, ko ya biya dola da naira ba. Dola dola ne, naira naira ne. Ko in yi istihlakin dola to dola zai biya, in yi istihlakin naira naira zai biya. Ko sai dai ya ce to ga dala a je a canza a kawo, sai in biya ka da nairanka. Walaysa alhayawanu bi manzilati dhahabi, saboda tsoron riba. Idan ya zama akwai bambanci to riba za ta iya shiga. Ko za a iya cewa in aka ce in baka zinari, ya batar da zinari zai biya da azurfa, to zai yi abin da zai biya din ya fi abin da ya batar, saboda matsalan canji da menene da sauransu. Ko mu yi amfani da naira, ya batar da naira a ce da dola zai biya. To kaga zai yiwu ya zama value ɗin abin lokacin da zai biya ba daidai da nairan haka, ya zama dai akwai wani nau'i na riba ta shiga cikin mu'amala. To dalilin haka aka hana. To kuma ka san sarf ma dai mun san ka'idan shi, to kuma wannan ya zama kamar nau'in sarf. To sarf kuma ba a ta'jil a cikinsa, ba a jinkiri wato a cikinsa. Walaysa al-hayawanu bi manzilati adh-dhahabi fi dhalika, farraqa baina dhalika sunna. Wato sunna ta bambanta tsakanin wannan. Idan aka sa wani abu tsakanin fi'ili da fa'ili, kamar yadda muka sani babu laifi a fa'ilin ya zama wato ta'u ta'anis. Wannan almajiran nahawu ne ya shafa. Kamar yadda mai alfiya yake wa qad yubihu al-faslu tarka ta'i ko fi nahwi atal qadiya bintul waqifi, fi nahwi atal qadiya bintul waqifi, ba atatil qadiya ba. To farraqa baina dhalika sunnatu wal amalu al ma'mulu bihi. Na ɗauka na manta da nahau gaba ɗaya, na manta da alfiya da duniyarsa. Zai mantu, an daɗe da barin wannan duniyar a shekara 20 da wani abu. A farraka baina zalika sunnatu wal amalu al ma'mulu bihi, da aikin da wato yana nufin amal ɗin malamai a kan wannan ya tafi. Kamar yadda muka sani kullum muna faɗi, don Imam Malik ya ce al'amal zai iya nufin amalu ahlil Madinati, zai iya nufin amalu a fuqaha amsar galiban, wato amalu ahlil Madinati galiban ko amalu fuqaha amsar. Ko da yake wannan kaga anan akwai saɓani, Imam Malik ya saba da Imam Shafi'i A cikin wannan. Imam Shafi'i ya tafi akan cewa za a iya mai da kima a cikin duka, amma dai mazhaban Malikiya ta fi dukka saboda misalan da muka bayar ko bayyanannen abu ne. Qala Yahya wa sami'tu Malikan yaqul idza studi'a ar-rajulu malan fabta'a bihi li nafsihi wa rabiha fihi fa inna dhalika ar-ribha lahu li'annahu daminun lil mali hatta yu'addiyahu ila sahibihi. Watan Imam Malik ya ce idan studi'a ar-rajulu malan, idan aka ba mutum ajiyan kuɗi kamar banki ko mutum ko kowa ne aka ba shi ajiyan kuɗi, kaga banki ba muna kai ajiyan kuɗi ba a current deposit account ko current account ko makamancin wannan, to fabta'a bihi li nafsihi, sai shi ya ɗauki ya ganganci sai ya amfani da wannan kuɗin sai ya saya wa kansa wani abu ya kasuwanci ya juya kuɗin, wara biha fihi, ya ci riba. To riban da ya samu mun mai karɓan kuɗi ya zo, riban nawa ne ne? Riban nawa ne ne? Na wanda ya ba da ajiya ko na wanda ya ɗauki kuɗin da aka bashi ajiya ya juya? Domin shi dai wanda ya ɗauki kuɗin da aka bashi ajiya ya juya, dolen shi inda kuɗin zai ɓace ya biya, ko ba haka ba? To saboda haka kaga shi damin, to kuma damin ba kasuwanci kenan tsakaninsu, inda sharik ne kaga babu wannan daman ɗin. To dan haka yanzu riba nawa ne ne? To Imam Malik a wajen sai ya ce riba na wanda aka ba ajiyan kuɗi ne, sai ya riƙe abin da ya juya, amma ya yi laifi, ya yi laifi, amma zai riƙe. Imam Shafi ya saba da Imam Malik ana. Al-Imam Shafi ya ce ai da riban da kuɗin duka na wanda ya ba da ajiyan kuɗi ne. Mu'amala ta juye kenan ta koma kasuwanci. To amma inda iskal yake ga Imam Shafi a nan shine inda kuɗin sun ɓace fa, zai biya? To in zai biya kaga bai cancanci riba ba kuma. Saboda ɗan adam la yakunu lahu gunmu shay'i hatta yakuna alaihi gurmuhu. Ko ba haka ba? Ba zai yi ka sami gun ba, alhali kuma ba za ka ɗauki gun ba. Lokacin fa idza takunu karihatun ud'alaha wa idza yuhasul haisu yud'ajun dubu. Ba zai yi lokacin riba ka samu idan an faɗi kuma ba ka ba. A wannan ba ta cikin mu'amalar musulunci. Duk abin da zaka ci riban shi to zaka ɗauki asaran shi. To kaga a nan shi kaulin Imam Shafi'i sai ya zama akwai iskali. Amma akwai kauli na uku wanda ni ya dace da hankali na. Ina zaton Abu Hanifa da Muhammad ibn al-Hasan da wasu dai daga cikin malaman Shafi'a da wasu daga cikin malaman Malikiya sun tafi akan wannan kaulin. Ni na nutsu da shi. Shine zai biya mai kuɗi kuɗin shi, riba kuma bai halatta masa ba. Zai ba mai kuɗi kuɗinsa, riba kuma haram ne ya ci. Sai dai ya ɗauka ya je ya kai a je a yi wani aikin addini, ko ya je ya kai ma wasu masu wani aikin addini, amma dai haramun ne gare shi shi. Ina fatan mun fahimta. Amma mai kuɗi kuma dole ne ya bashi kuɗinsa. Domin in ka tafi a matsalolin Imam Malik ɗin nan, to mutane za su yi ta ɗaukan kuɗin mutane suna juyawa ba da izinin su ba, suna istiglali. A zamanin mu, ka zamanin Imam Malik mutane akwai tsoron Allah, ba za su aikata haka ba. Ko kila sai illa man rahima, afwan, illa ma nadura, sai ɗan kaɗan su ne za su iya saɓawa su je su yi wannan. Mu kuma yanzu farkon around 1996 ban da khibran kasuwanci, sai na fara ɗan sana'a haka da ƙasan waje, ina kawo kaya. Na fi kwana biyu ne ma ina kawo kaya Nigeria, muna kuma sayowa daga Saudiya muna kawowa Misra. Farkon khibran da na samu wanda ta sa na bar kasuwancin kwata-kwata lokacin shine sai na gane abin da kasuwanci ta ginu a kai lokacin a kasuwar waɗanda nake kasuwancin da su a Kano, shine da ka yadda kuɗinka ya shiga hannun mutum to ya koma kuɗinsa. Kawai an yi transferring ɗin malakiya. Da ka yadda kuɗinka ya shiga hannun mutum, duk mu'amalan kasuwanci in kamar smartness ne kawai, ya zai yi ya cuce ka, kawai abin da ke kasuwan kenan, ya zai yi haƙƙinka.
Ina da kaya da na sayo a lokacin. Allah ya sa ƙur'anai ne, da na yi ta nadama, kowa ya karanta ma zan sami lada kila. Ƙur'anai ne irin 'yan ƙanana ɗin nan masu zip, na ba wani, kamar a ce kayan dala dubu kaza. To har da dala 1 an biya ni kuɗin. Na kai shekara 3 ina bi, har da na haƙura. Ba wayo, ban san yadda kasuwar take, ban san ya ake yi ba. To kaga irin wannan idan ka zo da shi a wannan zamanin, irin wannan karatun, to shi kenan da kuɗin mutane sun shiga hannun mutane sai ya mai da shi kuɗin kasuwanci. Da ya ci riba in bai hankali ba ma sai ya riƙa karɓar na wani, yana biyan wani, yana juya na wani, shi kenan sai abin ya koma zalunci da istiglal, wanda kuma mu'amala tsakanin mutane bata ginu akan haka ba. Kuma shi ajiya a babin mukarama ne. So kamar yadda kullum muke faɗi, mukarama ba za ta juye zuwa mukayasa ba. Allah ya taimake mu. Don haka ni gaskiya wannan mazhabar ta uku na natsu da ita. Zai biya mai kuɗi kuɗinsa, shi kuma riban haramun ne a kansa ya ci. Allah ya taimake mu. Imam Malik hujjansa ya ce li'annahu daminu lil ma, tunda shi damin ne to shi zai ɗauki gun, ko ba haka ba? Dan ka'ida ce, ka'ida ce ba za ta canza ba. Duk abin da mutum zai sami gunminsa to alaihi ghurmuhu. To anan wanda aka ba aje aka ga huwa allazi lahu al-ghurmu, lahu alaihi al-ghurmu. To tunda alaihi al-ghurmu fa lahu al-ghurmu. To amma kuma ai da kuɗin haram yayi, ba dan ba ai masa umurniya ya amfani da wannan kuɗin dan wannan ba. To dalilin haka sai ya zama shubuha da zai hana shi a cin wannan gunum ɗin. Wallahu alam. A wancan agogon baya, amma dai muna ɗan lokaci, ga nan za mu shiga babin alqada fi man irtadda anil islam. Watan hukunci ga mutumin da ya ridda. Ridda ya bar musulunci. Mun san abin da ake ce ma ridda. Ridda shine mutum ya fita musulunci. Mutum ya fita musulunci bayan yana musulmi. Ya fita ya bar musulunci. To shi wannan yana zuwa a sigogi da yawa, amma dai mafi shaharan sigoginsa guda uku. Guda uku. Mutum ya inkarin wani abu wanda yake ma'lumun min addini bi darura. Kamar mutum ya zo ya ce maka sallan azahar raka'a biyu ne ba huɗu ba, misali. Ko mutum ya zo ya ce ƙur'anin da yake hannun nan namu bai cika ba. Ko mutum ya zo ya ce maka mene makamanta waɗannan da azumi ba a Ramadan ake ba, a Sha'ban za a yi, misali. To kaga wannan inkaru ma'lumin min addini bid darura ne, ko? To duk mutumin da yayi wannan yayi ridda. Duk yadda zai yi ƙoƙarin ya tabriri, ya taujihi, ya kafa hujja, babu, ridda ne, khurujun min al-islam. Wa hukmuhu qatlu, hal yustatabu aw la yustatabu, wannan shine matsalan saɓani. A siga na biyu, abu na biyu shine a wajahar da ibada zuwa ga wani Allah, ko zagi ko ɓatanci ga Allah ko wani muƙaddas na addini. Wata an ce ga Allah ko manzan Allah kenan ko? Kamar yanzu misali, mutum ya je ya juya wa alƙibla baya ya kalli wani abu saboda girmama abin ya yi sallah, ridda ne. Ina fatan mun fahimta. To na uku, wulaƙanci da ƙasƙantar da wani muƙaddas dini. Kamar irin abin da ya ringa faruwa a garin a nan cikin Najeriya, a wani gari ko?
Aka yi ta samun mutane suna jefa takaddun Alƙur'ani cikin najasa, ridda ne ƙaulan wahidan. Ko kuma irin abin da masu bokaye da matsafa ke yi, a je a ɗauki jini a rubuta ayan Alƙur'ani, ridda ne. Ko a je a ɗauki Alƙur'ani a taka saboda a isa zuwa ga buƙata, wata buƙata. Duk dai wani abu wanda yake kaga ƙasƙantarwa ne ga wata sha'ira min sha'airid din irin waɗannan, to shi ma ridda ne. To ridda tana zuwa daga cikin waɗannan watan nau'o'in. Duk mutumin da ya aikata ɗayan waɗannan, irtadda anil Islam, ya fita daga musulunci, hukuncinsa kuma kisa ne. Me yasa kisa? Me yasa kisa? Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath, ko an-nafsu bin nafsi wa thayyibu zani, ko athayyibu zani wan nafsu bin nafsi wa tariku li dinihi al mufariqu lil jama'a. Me yasa to? Me yasa? In muka kula, wata nan muna maganar hikma ne. In muka kula, shi fita daga addini a lokacin da yake ana rayuwa tsakanin abokan gaba wanda suke yaƙi da al'umma. To, in dai mutum zai bar addini a wannan yanayin, to ɗayan abu biyu ne, ko ya zauna a wannan wajen sai ya zama spy na waɗancan abokan gaban, ko ya koma cikinsu ya ƙara ƙarfafansu. To har yanzu a shari'o'in duniya na yanzu, hukuncin mai ɗayan waɗannan biyun bai da bambanci da kisa ɗin, ko dai ɗauri ne na har abada ko kisa ɗin. Shine za ka ji an ce wai ha'intan state, treason, treason, ko ha'incin state. To shine yake da mafi girman uquba. To duk mutumin da zai fita daga musulunci a irin wannan yanayin, to in ya zauna cikin musulmi zai zama yana leƙen asiri ga waɗanda suke yaƙi da musulmi, yana taimakon su. In ya koma cikin waɗancan zai ƙarfafe su. Shi yasa Abu Hanifa ya kalli wannan hikimar, ya kalli wannan hikimar, sai ya ce duk wanda ba za a kashe shi ba ibtida'an, to ba za a kashe shi ba saboda ridda. Da haka a wajen shi ba za a kashe mace ba in ta yi ridda. Ba za a kashe mace ba in ta yi ridda. Saboda mene? Saboda ba a kashe ta a darul kufri ibtida'an a wajen yaƙi. Ko ba haka ba? To in dai tana kafirarta in ana yaƙi ba za a kashe ta ba, to haka kuma in ta yi ridda ma ba za a kashe, dan yana ganin cewa ba ta da haɗari da yawa. Matan zamanin shi ne shi ma. Yanzu mata sun ce no discrimination. Saboda haka yanzu mata suna nan sojoji, suna nan 'yan leƙen asiri da ma'aikatan jihad na intelligence da sauran irin waɗannan. Saboda haka su ma yanzu za a yi musu mu'amala irin hukuncin da hukunci ya tanadar ma wancan. Ina fatan mun fahimci hikima ɗin. Saboda haka ba addini kawai ya yi umarni da zubar da jini ne ba dalili ba. Har yanzu kuma kamar yadda lauyoyi ga su nan suka ce, har yanzu mafi girman uquba yana tattaruwa ga mutumin da ya aikata irin wannan. To akwai bambanci tsakanin ridda da zandaka, zindiki. Mun san zindiki ko da muke ji. Shi zindiki ya fi murtaddi. Eh sosai, ya fi murtaddi. Shi yasa shi ba a neman tuban shi, shi ba saɓani cikin cewa ba a jira don ai ba za a san ya tuban ba, za a yi ka gane ya tuban. Shi ba a neman tuban dan shi munafiki ne. Ya ɓoye kafirci ya bayyana musulunci. Duk mutumin da ya ɓoye kafirci ya bayyana musulunci, sai aka gano kuma kafirin ne, to kashe shi za a yi ƙaulan wahida. Amma na taɓa faɗin wata magana ta tara hayaniya ko? Amma shi gaskiya wani lokaci kawai gara a faɗe shi. Haka ne shine hukunci wannan. Amma in ka zo wajen tatbiki a tarihi, Yanda aka aiwatar da wannan hukuncin na zindiƙanci. Idan an ce mutum zindiki ne a kashe shi nan take, ba jiran, ba istitaba, ba kaza, to za ka iya cewa cikin 10, don kai ma in ce cikin 100 a ce lissafo 100, cikin 10 waɗanda aka yi wa wannan hukuncin, wallahi tallahi 3 bisa 4, ƙila ma 9 cikin 10, duka siyasa ne. Duka siyasa ne. Siyasa ce ke haɗa shi da mai mulki. Sai a liƙa mashi, kamar dai na ɗan sandan nan da ya ce ya zagi manzan Allah, ya zubillah ko? Na ɗan sanda da ya ce ya kama ɗan acaɓa. Ko? Ɗan acaɓa ya kwashe shi da mari. An zo za a taru za a abu, ya ce manzan Allah ya zaga. Jama'a sun hau kan ɗan sanda, ɗan acaɓa ya silale da mashin ɗin shi ya gudu. To 'yan siyasa, shugabanni da kake ganin su, sarakuna, shugabanni a tarihi sun dinga amfani da wannan damar da shari'a ta bayar, suna tasfiyan abokan hamayyansu na siyasa da sunan zindiki ne. Sai a kala masa wata magana, sai a ce kaza yake nufi, yana itikadin kaza, wanda yake kila kuma wannan kazan matsala ce ta saɓani, ko matsala ce ta saɓani, kila inda za a baje ta za ka ga cewa abu ne wanda lahu wajhun sadid, ko da kuskure ne dai kila ya shiga cikin almujtahidul mukhti'u. Mun san kuma almujtahidul mukhti'u har a cikin babin aqida, wasu ba abwab din aqida, abubuwan da suke furu' ne ba usul ba ne a cikin masail din aqidan. Saɓani ya sa'igun fiya wa jarin, shi yasa ma muka sami mazhabobi daban-daban ma na aqidan ko. Dan haka dai ala kulli halin wannan shine game da almurtad. A ƙa'ida hadisi sai ya zo ya ce gashi nan a nan, man ghayyara dinahu fadribu unuqahu. Za mu bar wannan babin insha Allah mu karanta shi daga sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Mutumin da ya canza addinin shi, lafazin da ya fi shahara man baddala dinahu ko, amma dai lafazin da ya zo a nan wannan hadisin duk da mursal ne, man gayyara dinahu fadribu unuqahu, wanda ya canza addinin shi. Amma nan sai aka yi saɓani, shin duka wanda ya canza addini? Idan aka ce duka wanda ya canza addini, sai Imam Shafi'i ya ce man aitu fidul umu, suna kawai man gayyara dinahu fadribu unqahu. Idan Kirista ya koma ba Yahude za a kashe shi a cikin daular musulunci, saboda man gayyara dinahu ya canza addinin shi. Amma Imam Malik a nan sai ya ce a ya ce ba haka ka'idar take ba. Ya ce a nan dinahu ba man ɗin, man ɗin dama amma ce, to amma dinahu ɗin, dinahu duk inda ka ji Allah ya ce addinu, yana nufin addinul haq, musulunci ne, ko ba haka ba? Yana nufin addinul haq, yana nufin addinin gaskiya. Saboda haka man gayyara dinahu, wanda ya canza addinin shi addinin gaskiya musulunci, to fadribu unqahu, dan bayan wannan ba addini sunan shi ba. Da wata hujjan sami ƙarfi latifa wanda zaka yi mamaki ya aka yi ta kucce ma al-Imam Shafi'i ala jalalatihi. Yace hujja shine idan Kirista ya koma musulmi ba za a kashe shi, idan kafiri ya dawo musulunci ba za a kashe shi, ko ba haka ba? Kuma gashi gayyar dinahu. Saboda haka ashe dinahu a nan yana buƙatar a fassara me ake nufi da dinahu. Dan haka ya ce ana nufin addinul haq, man baddala addinul haq fadribu unqahu. Malamai sun yi ta maganganu akan, kamar yadda na ce, a wanda mun sani ya inganta daga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, da wani mutum yayi ridda, Sayyidina Umar ya tambaya, ba ma so ɗaya ba, ya faru akan mutane da yawa. Ya faru da kan mutanen Bakr ibn Wa'il ɗin nan da dai sauran suna nan da yawa, wanda wani suka yi ridda, aka tambaya, ya tambaya me yasa da suka yi riddan ba a ba su lokaci ba, an tsare su, an kyautata musu, ana ba su abinci, ana musu bayani, ana neman ko za su tuba. A ɗauki kwanaki, wasu malamai su ce kwana 3, wasu ce wata, wasu ce kwana 1, wato dai a ba su isasshen lokaci na yuyuwan in fa baka tuba ba kashe ka za a yi, ko za ka tuba, a arraba masa. Wanda wannan shine kaulin Sayyidina Umar. Ko.
Da yake ya inganta, a akramakallah, a akramakallah, a'a, ka bashi shi ga ɗan agaji na mai uniform. Yawwa. Allah ya saka da alkhairi. Ai muna kishin ku akramakallah, shi ma muna kishin shi, amma shi yana da exercise ne. A zaton mu yana da training. Yana da training shi zai iya, amma ku kam muna lallaba lafiyan ku. To, a ba shi dama, ko ya tuba. Idan ya tuba shikenan. Idan ya tuba shikenan, ba manufan addini ne zubar da jinin ba. Wallahu alam. Za mu bar wannan insha Allah zuwa karatu na gaba. Za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Wallahu alam. Na'am.
Malamai ne aka kala ya shiga cikin ilimi din ko kuma banda malamai akwai wa ulul ilmi din?
Qa'iman bil qist la ilaha illa hu. Ma'abuta ilimi ba gana Allah ya faɗa ba? Ma'abuta ilimi su ne mana malamai. To illa dai malamai ilimi kala-kala ne, ko ba haka ba? Ilimi kala-kala ne. Kana mun dariya irin ba abin da ka zata, to tambayar naka na ifham ne kenan, na ƙura ne kenan. Ma'abuta ilimi, Allah ma'abuta ilimi ya ce, in ka ce a'a sai ilimi kaza ake nufi, to sai ka kawo hujja, sai ka kawo bayyana akan sai ilimi kaza shari'a take nufi, alƙur'ani yake nufi. Idan baka da wannan bayyana din, to sai ka bar shi ma'abuta ilimi. Kuma gaskiya ne, ma'abuta ilimi, dukkan ilimi ya kamata ya zama yana kaiwa zuwa ga a tabbatar da cewa ɗayantakan Allah. Dukkan ilimi, sawa'un a ilimi ne wanda ya shafi wato al'ilmu billah, ko ilimi ne wanda ya shafi al'ilmu bi ala illah. Dama ilimi kala biyu ne, ko dai al'ilmu billahi ko al'ilmu bi ala illahi, wato ayatullah. Duk wani abu, sanin yadda ake sana'anta roban nan, da yadda ake ruwan ake tara shi a cikin roban, da yadda ake packaging din, duka ilimi ne. A ƙa'ida duk da ilimi ne na sana'a, amma ya kamata ya shiryar da mai basira zuwa ga Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. To saboda haka wannan yana cikin al'ilmu bi ala illahi. Ko inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama inna Allah azizun ghafur. Saboda kaga al'ulama duka nau'o'in ilimi ya kamata zama suna shiryarwa zuwa ga shahadatu Allah ilaha illallah. Allah ya taimake mu. Na'am. Babu tambaya?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana dama ni kai na zo gani?
Na?
Na ce dama ni kai na zo gani.
Ta wannan mu biyu za mu tattauna wannan.
Kuma alhamdulillah abinda ba ya kawo ni kamar an yi bayani cikin Shi babin istihlaki fil hayawan Wa ta'amu ghairuhu.
Tambaya za ka yi. Na to.
Sai dai abin da ya kawo ni din kuma dan kunya, insha Allah zan tambaye ka ne ɗaya. In akwai yiwuwar ya kamata sauran al'umma su sani, kila sai a yi bayani a karatu na gaba insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. Ya sunanka?
Abdul Quddus Muhammad.
Masha Allah, ni'mal ism. Allah ya ƙara albarka. Sai dai ka san a wannan zamanin akwai masu tsanantawa. Za su iya ce maka wannan sunan sai ka canza. Na akan
Kana kula al'ilmu bi billahi da alatullahi duk na billahi din ba shi ma sai da wasu alamomi ake nuna ka har mutum ya zo ya san billahi din ba, ko ya bambancin?
Za a iya cewa ilmi ne ma yakdahu fi qalbil abdi.
Na'am.
Abinda kawai zai natsu cikin zuciyan bawa na sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba dole sai ilimi mai alamomi ba, watan ba ilimi ta hanyar asbab ba.
Na'am. Shukran.
Na'am.
Ma yanqadihu nake so in ce, ba ma yaqdahu ba. Yaqdahu kuma kalma mara kyau ne.
Assalamu alaikum. Afuwa malam, na zo latti. Tambayan da zan yi kila bai shafi maudu'in da aka karanta ba.
Na.
Maganan hani da aka ma mazaje wajen amfani da gwal, kamar gwal na agoguna haka da sauransu. Ya shafi gwal, amin agogo da aka coating ɗin shi da gwal koko?
Na'am.
Assalamu alaikum.
To, wato ababin tsantseni ya shafa, amma wasu suna ganin duk abin da ba sunan shi gold ba, kuma ana buƙatan gold ɗin don tamasul ɗin shi, don sun kalli wasu sun yi istisna'i abin da suna kaɗai ya yi istisna'i, kamar haƙori, kamar abin riƙe alƙur'ani, irin ɗan maɓalli da za a sa na riƙe mushaf, kaman abin takobi, saboda duka wannan sun inganta a sunna cewa an yi amfani da gold ɗin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Ka gane? Kaman wajen me ake cewa, wajen gyara shi nake nufi, takobin misali. To wasu sun taƙaito akan waɗannan, ko hanci, wato wani sashen jiki, duk ya inganta a sunna. Wani cikin ya rasa hancinsa an mashi da na gold, haƙori, wani ya rasa haƙorinsa an sa mashi na gold a maimakon wanda ya rasa. To amma wasu sai suka taƙaita a nan, wasu kuma sai suka ce a duk abin da ba sunan shi gold ba, misali kaman agogo, in ya zama yana da wani abu da zai riƙe shi wanda ba gold ɗin ba ne, a ba dan gold ɗin aka yi shi ba, ba sunan shi gold ba ne, amma ya buƙaci gold wata nisba ƙarama. Ka san shi abu ana kiran shi da abu ne gwargwadon girman nisba ɗin. Wato in ya zama nisban insignificant, to suna ganin babu komai. To amma dai wannan shine ƙaul ne marjuh. Don haka abin da ya fi dacewa, kowane abu in banda abubuwan da shari'a suka inganta a sunna cewa an yi amfani da gold ɗin, ma'ana suna ganin kaman ba illa ce kasira. Ka san illa kasira ko abin da ba za a iya kiyasi a kan shi ba ne. Ina fatan mun fahimta. Don haka ba su yadda a yi kiyasin wannan, saboda in ba haka ba za a ga to me bambancin su da awani ɗin. Ai su ma awani dahab ɗin da hadisi ya hana, ya haramta, ya ce nasu ne a duniya, namu ne a lahira. Ai su ma ba zallan su gold ba ne, ana masu kwalliya ne da gold, shari'a ta hana. Ina fatan mun fahimta. Baka gane ba? Ba a kai hukunci qat'an, ai duk abin da ba nassi ne ya ce kaza qat'an haramun ba, wannan bid'a ne ka ce abu kaza kawai haramun ne, abu kaza. Eh to idan da ka tambaye ni daga ni sai kai, kuma ka ce mun kai kawai kana son ka san matsayina akai, zan faɗa maka. Amma ba kyau fatwa cikin abin da yake akwai sa'a, wata akwai faɗi, kawai ka yanke ma mutum. Wannan uslubi ne na bid'a, duk da masu yi za su ce maka shine daidai, amma kuskure ne. Amma mutane sun saba da shi ne yanzu, cewa kawai abu kaza shi kadai shine daidai, duk saɓanin shi ba daidai ba ne. Ba haka ba ne fatawan fiqh. Amma tunda kana son fatawa da ƙauli mafi rinjaye, bai halatta ba sanya gold a jikin agogo. Ka fahimta? Kaga wani yana na'am na'am na'am, amma kar ka ga wani ya sanya, in yana da hujjansa ya sanya agogo wanda yake akwai ta nisba ƙarama ƙwarai ta gold, kai faɗa da shi akan wannan. Zai yi shi yayi kiyasi akan waɗancan abubuwan da ni da kai muke ganin ba za a yi kiyasi da su ba, na haƙori ko hanci ko takobi ko abin da aka ɗinke kamar aniya ko wani abu da shi. An fahimta haka makalla? Ba zan faɗi hukunci qat'an ba. Ƙila dan baka saba da karatu na ba shi yasa yi maka bako. Ala kulli halin, wato ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yi amfani da gold wajen wasu abubuwa, duk da manzan Allah ya hana, ya ce maza ba za su yi amfani da shi ba, na kafirai ne a duniya, na musulmai ne a lahira. To amma kuma ya inganta a hadisi an yi amfani da gold ɗin a wasu abubuwa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, wasu ma na manzan Allah ne. An fahimta? Dalilin haka sai malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce abin ya taƙaita ne a waɗannan abubuwan kaɗai su addini ya yadda za a iya amfani da gold. Shine kamar misali sahabin da ya rasa hancinsa aka yi masa na gold ya sa, da wanda ya sanya gold don wato abin maɗamarikin alƙur'ani, da wanda ya sanya gold don ɗinke aniyarsa da takobi ko takobi aƙalla. Saboda haka sai aka taƙaita akan waɗannan cewa waɗannan su sun halatta, duk wanda ba su ba bai halatta ba. Wasu kuma sai suka ce za a iya ƙiyasi, matukan abin ba gold ɗin bane asalin shi, an yi amfani da gold ɗin dan ana buƙatan shi a cikin wannan abin, to bai haramta ba. An fahimta yanzu? To masha Allah. Na'am.
Malam, ina da ‘yar tambaya. Yanzu yawanci samari ana sa riga kaya ƙanana ƙanana. In ana sallah an yi ruku da sujudu baya na fita. Me hukuncin sallansu? Wanda yake sallah.
Wani bayan?
Baya ka an sunkuya.
Wace bayar?
Kwankwaso ne ko me ake kiran shi?
Wannan ba al'aura ba ne.
Na'am.
Ba al'aura ce mughallaza ba.
Na'am.
Al'aura mughallaza da sallah ke lalacewa saboda rashin rufe su shine gaban mutum da bayansa. A'a, baya da ma'anansa na baya na al'aura ba baya baya wannan zahar ba. Zahar kam dan ya bayyana a sallah ai ba wani abu bane. Ka fahimta? Ba wani abu bane. Kuma abin da dai misali malamai suka tafi a kai shine tsakanin cibiya da gwiwa ya wajaba a rufe. To amma bayyanan wani abu banda al'aurar mughallaza na wannan wajen baya nufin ya ɓata sallah. An fahimta? Na.
Assalamu alaikum.
To, ka san wata rana wani limami yana sallah haka wannan nashin yana bayyana zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yaro ne. Sai har wata take cewa hadisi ne muttafaqun alaihi, yace tace ku rufe bayan ko al'auran limamin kuma na yana sallah al'auran shi na fitowa yana bayyana. To kuma ba wani inda aka ce su sake sallan su. To amma dai a tabbas idan mutum ya bayyana yayi kashfin al'auran shi al-mughallaza, sallar sa bata yi ba. Ba a cika rukunin sallah ba. Malamai sun dai yi maganganu akan shi wannan hadisin na wannan cewa iyakan abin da yake da shi kenan, ko a'a babu lokacin hanin haka ɗin ba su san shi ba, domin sababbin musulunci ne a kamar yadda ya zo a cikin hadisin da zuwa ƙarshensa. To ya aikata haramun sosai, ba kyau, ba kyau wato bayyana baya idan za ta fito gaba ɗaya, ko ainihin dubur ɗin ko ƙubul ɗin, duk da wato ƙubul ɗin shine mafi muni a cikin ghals ɗin, a cikin hani ɗin wato. To sannan kuma sai dubur ɗin. Amma dai ban so kai tsaye in ce sallan bata yi ba, saboda rashin sanin miqdar ɗin abin da aka bayyana ɗin, rashin sanin watan daidai yawan abin da ya bayyana ɗin. Amma dai abin da aka sani a shari'a shine ita al'aurar mughallaza ita ce bayyananta yake ɓata sallah. Shi ma idan ya zama mutum yana da ikon rufewa kamar yadda ka sani, ya zama ya bayyana ya yi kamar ababin ganganci. Amma shi ma idan babu iko kamar yadda ka sani za a iya yin sallah. Ko da mutane ne da yawa suka haɗu, malamai suka ce sai su yi a duhu, idan ba hali sai su yi sahu ɗaya, ba wanda yake ganin al'auran kowa, sai su yi sallansu. Ko? Na'am.
Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum. Tambayoyi ne guda biyu Maulana, amma ba a cikin yankin karatunmu ba.
Ban ji ba fa.
Tambayoyi ne guda biyu nake da su amma ba a cikin karatunmu ba ke. Tambaya ta farko Maulana, idan kaman masu ba da hayan gona, ya halatta mutum ya ce ga gona na kai noma, amma bayan damina in ka gama aikin ka zaka bani adadin buhu kaza a matsayin haya ba kuɗi ba, ya halatta? Tambaya ta biyu kuma, kaman a sallar juma'a, kaman banda kiran sallan farko da ake yi, ya halatta a yi lokacin da liman ya hau mimbari a yi kiran sallah ɗaya, biyu, uku sannan a fara huɗu ba?
To zan amsa ta biyun tukuna. A bayan hawa liman mimbari za a iya sallah, kiran sallah ko nawa ne? Ko nawa ne za a iya yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya yayi, ɗaya kawai. To amma Sayyidina Uthman ya ƙara wani. Daga baya malamai sun zama sun gane daga cikin wannan ƙarawar na Sayyidina Uthman, to za a iya ƙara ƙarawa ma kenan, da manufan dai kiran mutane da sanar da su liman ya halarta ya hau mimbar. A ba da haya da duk abin da yake kuɗi ne, kayan noma kuɗi ne, abin da ba za ka bayar da haya a kan shi ba shine percentage. Za ka bani percentage kaza ko share kaza. Amma in dai abin kuɗi ne za a iya ba da haya akan kuɗi da aka yarda da shi, amma ba da sharaɗin sai ka sami abin noma ba. Ko ka samu ko baka samu ba, wannan abin yana kanka a matsayin abin da muka yi haya da shi. Amma ga haya in ka sami abin noma za ka bani buhu kaza, to ya koma gharar, bai halatta ba. An fahimta? Na'am, akramakallah.
Kamar mutum ne ya zo karɓa ko magani, don akwai yawancin mutane ana neman kamar tsari, ta a ce ba za ka yi sallah ba na kwana 40 ko wata 3.
Sallah?
Na haka wannan shi ma ya hukuncinsa yake a karmakalla.
Ba zai sallah ba gaba ɗaya ko ba zai je jam'i ba?
Ba zai yi sallah ba gaba ɗaya.
La ilaha illallah Muhammadur Rasul.
Ko wata 3 ko kwana 70.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya kyauta. To, ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin musulunci da kafirci barin sallah. In yin sallah akan kansa ba za a ce mutum kafiri ba. Amma itiqadin ƙin sallah ɗin ko itiqadin rashin sallah, ina son ka gane abubuwan guda biyu. Mutum ya yi itiqadin shi kenan sallan azahar ta faɗi a kaina ko ta la'asar ta faɗi a kaina, wannan kafirci ne. Amma ya ƙi saboda tsiya da lalata, to wannan kabira ce, babban laifi ne. Za a tilasta shi akan sallah, za a yi mashi umarni ya yi, idan ya ƙi yi za a iya kashe shi. To amma shin a kashe shi haddan au kufran? Na san dai ka san matsalan saɓani a cikin wannan matsalar ko? Ina yawan faɗi na saɓanin Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i. Imamu Ahmad ya ce wanda ya bar sallah ya kafirta. Imamu Shafi'i ya ce ka daina wannan maganan, ya ce ai fa ya kafirta kawai, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin mu'mini da kafirci barin sallah. Ya ce to shikenan mai da shi musulunci. Ya ce yayi sallah, ya ce ai kafiri ne, sallan kafiri me amfaninta? Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasul, ya ce ai bai daina cewa wannan dama yana cewa sallah ce bai yi ba, amma ashhadu an la ilaha illallah ai yana yin ta dama. Da saboda haka akwai wahala ka fitar da shi musulunci, amma dai idan ya yi itiƙadi cewa ba zai sami biyan bukatansa ba sai da barin sallah, Ko makamancin wannan, to wannan ridda ne. Amma shi wanda ya bayar ɗin, shi dama wannan matsafi ne, wannan ba musulmi ba ne. Su ne zindiƙan da an samu ake kashewa. Ka gane, ba jiran neman tubansu. Ka fahimce ni? Shi kuma wanda ya yadda ya yi ya bar sallah, to barin sallah akan kan shi ga hukuncinsa na illa kamar yadda ka sani matsalan saɓani ne. Shin ya kafirta ne ko a'a shi yana cikin murtakibul kabira, ma'abuta manyan laifuka? A to matsalan saɓani ne. Amma dai za mu ɗauke shi a matsayin murtakibul kabira har sai ya yi itikadin rashin wajibcin sallah. In ya itikadi a zuciyar cewa sallan ba wajibi ba ne, to ya kafirta. Kai, ana barna a duniya. Allah ya gyara mana. Allah ya gyara mana. Wato ina yawan faɗin wata magana, amma ina fatan ya isa mutane sun gane ta da kyau yanzu. Akwai bambanci tsakanin biyan buƙata, ka sami biyan buƙata da Allah ya yadda da wannan abin. Mafi yawan mutane suna ɗaukan biyan buƙata alaman yardan Allah. Duk wani surkulle da wani zai baka ka sami biyan bukatanka alaman karɓuwa ne wajen Allah, wannan abu daban ne. Mutane suna yin surkulle su sami biyan bukatan su, taba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru, zuwa ƙarshe. Ko? A dan haka wallahi ni ban san ana yin waɗannan abubuwan, ban san abin ya kai haka ba. Na zan iya kusan in ce yau na fara jin wannan. To amma lallai lallai wanda yake wannan umarnin shi kam zindiki ne, ba malami ba ne, ba ma musulmi ba ne. Bar maganan wai neman wai bawan Allah ko kaza, dan wasu ma za su yi maka da'awan masu wasu waliyai ne ma. Ba ma musulmi ba ne, ba ana maganan wai karɓaɓɓe ko ba karɓe, musuluncin ma ba ta. Ina fatan ka fahimce ni, wallahi ba ta cikin mai wannan umurnin a bar sallah, a bar kaza irin wannan. Irin su ne masu kuma saka alkur'ani a makewayi din, wanda zai wannan zai wancan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allah ya kyauta. So wanda aka yi ma umarni kuma yana cikin murtakibu alkabira. Ana tsoron masa mutuwa ba cikin musulunci ba idan ya ci gaba da wannan. In yana itikadin wajabcin sallah, amma shi saboda biyan bukatan shi ne dan jahilcin shi yake tunanin sai ya bar sallah. Amma idan ya yi itikadin cewa sallan ba wajibin ba ne ko a barbarin ce dan a sami biyan buƙata ko makamancin wannan, to wannan ridda ne. Ina fatan ka fahimta. Allah ya kyauta.
Akramakallah.
Na.
Kaman mutum ne yake ya soma nafila, sai aka soma kiran sallah, har aka kare shi bai idar da sallah ba, bai kammala abin nan din ba. To wannan ladan da ake samu ya bibiya din ya kubuce mishi kenan ko zai?
Ai huwa mashgulun bima huwa aula. Ba yana cikin sallah ba?
Na'am.
Inda yana cikin sallah ai baya cikin wanda suka wajaba sai ya amsa abin da liman ke, abin da ladan ke faɗi.
Na'am.
Kuma ba za a ce lada ya kubuce saboda da yana sallan sai a ce ana za a tashi mutane akan niyoyinsu. Da ba cikin sallan yake ba da ya amsa, saboda haka yana da ladan.
Masha Allah.
Ko? Yana da ladan. Wa alaikum salam.
Kamar mutum yana cikin musulunci amma baya yin sallah, sai wani lokaci haka idan yana tare da abokanansa suka ɗan rinjaye shi, bai yi asuba, bai yi azahar, bai yi la'asar ba, mangariba sai ya bi su je sai su yi. To kuma idan suka je suka yi, washe gari ma za ka samu bai yi wannan sallar ba. Shi yana cikin musulunci.
Ne muka yi magana akan shi yanzu. Wasu malamai suka ce kafiri ne, wasu suka ce ba kafiri ba ne. Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal ya ce wannan ba musulmi ba ne, saboda tsakanin musulmi da kafirci barin sallah. Al-Imam Shafi'i ya ce a'a, musulmi ne, sai dai kawai yana cikin masu babban laifi. Wata rana so musulmi ne a suna, amma kuma idan alkali ya saka ma shi za a tilasta shi akan sallah, in bai yi ba za a kashe shi. Na alaikum salam.
Malam, tambaya na anan shine, mutum ne ya yi tafiya da iyalinsa, kuma tafiyar nan da suka yi sutura ɗaya ne a jikinsa, sai har ya kai shi da ya yi wasa da ita ya ɓata suturansa. So ya halatta ya yi sallah da wannan sutura haka?
Ya wanke mana, menene illa? Ba zai wanke wajen ba?
Masha Allah.
Zai wanke wajen. Wannan shine fatawan mazhaban Malikiya. Wata an yi saɓani akan ruwan namiji najasa ne ko ba najasa ba. Malaman Malikiya sun tafi akan cewa najasa ne, amma malaman Shafi'iya sun tafi akan cewa da Hanabila sun tafi akan cewa ba najasa ba ne. Ka gane? Saboda hadisin na Aisha, kuntu ahuttuhu fi thawbin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama thumma yusalli fihi. Ta kasance tana kankare shi a tufafin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya salla cikin wannan tufafin. To amma sai malaman Malikiya suka ce to ai ba inda kuma tace kuntu atrukuhu wa yusalli fihi dunal hatti wal ghasli. Tunda tace ahuttuhu, ina kankarewa, to abin da kake buƙata sai ka duba wani irin tufafi ne. Galibu thiyabihim suf, mafi yawan tufafin su irin gashin, ban so in kira dabba saboda an ce Sayyidina Rasulullah ko, to gashin kamar rago da sauransu haka da ake tufafi da shi a wancan lokacin. To shi kuma baya imtisasin abu, ka san imtisas ba? Baya tsotse abu. Saboda haka inda zaka zo ka sami gashin rago ka zuba mashi koko, in ka kankare zai fita sarai, ko ba haka ba? Ba daidai yake da cotton da zai tsotse ba yanda za ka yi ka kankare abu a jikinsa ba. Yanzu ka zo ka ce ba misali ruwan namiji ya zuba a wannan kyallen, sai ka zo ka ce za ka kankare ya fita, me za ka kankare? Za ka wahala dai. To tun da ta ce a huttuhu thumma yusalli fihi, to ya nuna yana kankaruwan kenan. Saboda haka labudda min izalatihi, imma bil ghasli wa imma bil hakki wa awil hatti. Ka fahimta fatawan Malikiya a ciki? Wallahu alam. Na'am.
Karmakalla.
Na'am.
Ina da tambaya akan yawancin mutane.
Ba na ji wannan abin kawai dan recording ne, amma ba dan ni in ji ba.
Na'am. Ina da tambaya akan mutane idan za su yi sallah, wasu sai su in sun tashi daga ruku, in za su tashi sai su dunkule hannunsu haka.
Al'ijnu.
Ya halitta ne ko bai halitta ba?
Na matsalan saɓani ne. Wasu suna ganin haka ake ijin din, wasu kuma suna ganin ba haka ba ne.
Na'am.
Matsalan saɓani, amma nan hai'a ce a cikin hay'atus salat. In mutum yayi sallar shi tayi. In mutum ya tashi a haka sallar shi tayi. In mutum ya tashi a haka sallar sa tayi. Muhimmi dai ya dogara da hannayensa ya miƙe.
Na'am.
Ina fata an fahimta.
Alhamdulillah.
Ya ka dogara din da hannayen? Duk yanda kai tayi.
Na'am, alhamdulillah. Masha Allah.
Baka so dai wannan amsa ba, ka so in ce sallan ba ta yi ba. Ai zan faɗi abin da na sani ne, ba zan iya faɗin abin da ban sani ba.
Kila akwai malamin da zai ce sallan ba ta yi bai ba da hujja, ni ban san wannan karatun ba. Na duk ta yanda mutum yayi ya miƙe sallarsa ta yi. Na alaikum salam. Jafaru Sadiq a karan kansa banda mazhabansa akwai haɗinsa da Shi'a? Tana tambaya tana da ban dariya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To zan tambaye ka. Ni da abin da sani, Jafaru Sadiq musulmi ne. Jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da na sani kenan. Amma na san cewa baya wata mazhaba daga cikin mazahib. Shi mazhaba wasu abubuwa ne da suka samu daga baya. Abubuwa ne da aka kirkire su aka samar da su daga baya. Mazhaban kaza, mazhaban kaza, kuma lalura ne na zamanunnuka ya samar da su. An gane? Amma yanzu misali na taɓa faɗin ma wasu ai ko na ce maka in ka ce masa Sayyidina Abubakar shi ahlus sunna ne, zai ce maka menene ahlus sunna? Shi dan sunna ne, zai ce maka menene sunna? Ko zai ce maka shi musulmi ne? Ko ba haka ba? Ba su san wannan ba, su sun san musulunci ne. Sai ina kyau da san Jafaru Sadiq ma Allah ya kara masa yadda haka, duk da Shi'a ta bayyana a zamanin sa, kuma ba abin da yake nuna cewa shi ya ce shi yana tare da wata mazhaba sunanta mazhaban Shi'a. Amma dai su masu bin mazhaban Shi'a ta aƙida suna bin mazhabansa kuma ta fiqh mafi yawansu. Amma yana da mazhaba ta fiqh kamar yadda Imam Malik ke da mazhaba ta fiqh, kamar yadda Abu Hanifa da Ahmad suke da mazhaba na fiqh. Duk da duka kasa wannan mazhabin ba wai zuwa suka yi suka ce mun samar da mazhaban mu kaza ba, ba haka ba ne. A'a, kawai dai a mutane ne suka riƙa bin tsarin irin karantarwar sai aka kira abin mazhabansu. So da haka wannan tambayar taka tana da wahala kuma ina tsoron amsa ta. Ni abin da na sani dai waɗannan magabata magabata ne musulmi bayan Allah salihai, daga baya wasu sun jingina da su, a sun jingina masu abubuwan da su ba san wannan abubuwan ba. Wallahu alam. Na'am.
Assalamu alaikum. Na akarbakallah, tambaya ce da take da taliki da wancan amsan da ka bani ɗazu. Kamar yadda hadisi wanda ya zo cewa Manzala sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mace da take sa tufafin namiji da namijin da yake sa tufafin na mace. So duba da yadda zamani yanzu ya zo, zaka ga ko a gida ko a makarantunmu zaka ga 'ya'yanmu musulmai mata ana sa suna sa wando.
To wando tufafin namiji ne? Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina. Wato shi abin da ake nema da mace ta rufe al'auranta, kar ta sa tufafin da zai bayyana mafatin ɗinta, kasiyatin ariyat ɗin nan. Amma ba inda aka ce wando idan bai matsa jiki ba, bai bayyana al'aura ba, tufafin namiji ne, ba inda aka ce haka. Hasali ma wandon nan kan shi ba wai tufafi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zanin da yanzu kai a wajenka shine tufafin mata. Zanin da in yanzu mutum ya sa sunan shi mai kama da matan, to zanin shi sahabbai ke sawa gaba ɗaya. Su ba su san wando ba. Watan nadir nadir su sa wando, zani suke sawa, shine izar ɗin da kake ji. Zani ne yadda kaga ake yi a wajen aikin hajji, shine tufafinsu, izar suke sawa galiban. Wani abu saɓanin wannan yana zuwa ba sosai ba, kamar shi wando ɗin. Ina fatan ka fahimta. Amma kaga yanzu in mutum ya sa zani, ai kaga za a ce ya kama da mata. So mas'ala ce ta al'ada. Kitso al'adan maza ne a wancan lokacin, ba al'adan mata ba. Maza galiban suke kitso, matan ma suna yi, amma maza ma suna yin irin nasu. Amma yanzu in kai kitso ai sai a ce maka Bob Marley, ko ba haka ba? So yana da alaka da zamani. In mun sami lokaci gobe sai mu faɗa a wannan lokacin sallah yayi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.